Yanzu dai muna Najeriya, kuma batu ne dai na ci gaba da harkokin tsaro, inda iyayen ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da har yanzu ke hannun masu garkuwa da mutane suka ce 'yan bindigar sun kira su sun kuma ba su sako ga gwamnati kan ta sako musu mutanen su da ke garkama a hannun jami'an tsaro, matuƙar suna buƙatar a sako 'ya'yansu. Wannan lamari dai ya ƙara tayar da hankalin iyayen ɗaliban, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
A baya dai 'yan bindigar sun saba karɓar kuɗin fansa idan sun yi garkuwa da mutane, sai gashi kuma yanzu sun canza sabon salo na buƙatar a sakar masu mutanensu da suke zargin mahukunta sun yi. Hajiya Habiba Abdullahi na ɗaya daga cikin iyayen ɗaliban da 'yan bindigar suka shaida ma wannan buƙata.
Wajen ƙarfe 9 suka kira mu, suka ce wai mu iyaye mu haɗu mu tattara mu je mu kai mu gwamnatin tarayya kuka ta ba su mutanen su, za su ba mutanen mu. Abin da muka kenan da su. Ya kamata dan Allah dan Annabi a zo a taimake mu, a kalli halin da yaran mu suke ciki. Yaran mu yau kwanan su 95 kenan cikin daji. Yaran nan ba su da suturar kirki jikin su, ba abincin kirki, ba wurin kwanan kirki. Abin da ake ta fama kenan da shi.
Iyayen dai na ci gaba da jimamin halin da 'ya'yan nasu ke ciki, ganin sun kwashe tsawon lokaci hannun 'yan bindigar cikin daji kuma suna mata.
Ni uba ne, muna cikin tashin hankali daga ni har iyalaina, ba mu san cikin wani hali yarinyar mu take ba. Tun lokacin damina yaran nan suna can. Ruwa ya gama bugun su, yanzu ga sanyi ya zo. 'Ya'ya ne mata, muna miƙa kokenmu ga gwamnati.
Wannan tashin hankali ya kai tashin hankali. Mu zukatanmu iyaye mata mu kaɗai muka san raɗaɗi da tashin hankalin da muke fama da shi. Gashi yanzu su wa'annan bayan Allah sun bi mu suna ta kiran mu ɗaya bayan ɗaya. Suna gaya mu cewa mu haɗu mu haɗa kai mu san yadda za a hiddo musu mutanen su sannan su ba mu 'ya'yanmu. Mu ina muke da wani ƙarfin kaiwa ga gwamnati wanda har za ta saurare mu ta ji koken mu? Ya kamata gwamnati ta duba halin da muke ciki.
To ko me gwamnatin jihar Zamfara za ta ce kan buƙatar 'yan bindigar? Honorable Manar Haidar Kaura shine kwamishinan watsa labaran jihar.
Harkar tsaro harka ce wadda ba za mu iya fitowa mu faɗa ma duniya abin da ake ciki ba. Amma gwamnati tana ɗaukar matakai waɗanda insha Allahu za a kuɓutar da waɗannan yara, za su dawo da ransu da lafiyarsu su ci gaba da karatunsu.
To amma Honorable, kun ji fa kiransu na cewar a saka musu mutanensu da suka ce ku riƙe su kuma sannan saki ɗaliban.
Suna irin wayannan kiraye-kiraye, amma ita ma kanta gwamnati tana iya nata ƙoƙari ta ga cewa hanyoyin da ta bi ta samu nasara wurin kuɓutar da wayannan yara insha Allah.
To yanzu za ku saka musu mutanen nasu kenan saki ɗaliban su ma?
A wannan insha Allahu, kamar yadda na faɗa, gwamnati na iya ƙoƙarin ta, duk matakin da ya kamata ta ɗauka za ta ɗauka wanda yaran nan dai su dawo su ci gaba da karatunsu.
Masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Farfesa Lawal Tahir na tsokaci kan buƙatar maharan na a sakar masu mutanensu sannan su saki ɗaliban.
Yaushe za a ce maka ɗan bindiga ya zo yana cewa sai ka sako masa wa'yansu mutane sannan zai sako waɗanda ya garkuwa da su? Gaskiya akwai alamar gazawa a cikin ɓangaren tsaro na ƙasar nan. In ka duba za ka ga cewa saboda kiyaye haƙƙin ɗan adam na yara waɗanda suke 'yan makaranta da kuma a duba irin future nasu, gwamnati za ta iya shiga cikin wannan yarjejeniyar a karɓo su. Don saboda gaskiya rayuwar waɗannan yaran yana da matuƙar muhimmanci, amma kuma yin haka ɗin kuma gaskiya gwamnati ta gaza ne, tunda gashi abin da suke nema kuma an musu. Wannan gaba za su iya neman wani abu ma kuma dole sai an yi musu.
Sai dai musayar mutane tsakanin masu tada kayar baya a Najeriya ba sabon abu ba ne, saboda ta taɓa faruwa tsakanin gwamnatin ƙasar da mayaƙan Boko Haram, inda aka sakar musu dakarunsu su kuma suka saki 'yan matan Chibok a wancan lokaci. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.